بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayaninmu na wannan silsila da muke yi ta difa'un anis sunna, ba da kariya ga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muke jin cewa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ce, kamar yadda yake Alkur'ani mai girma wahayi ne. Mun ji ayoyi da sun gabata wanda suke tabbatar mun da cewa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ce, ba yadda za ka yi ka yi inkarinta. Kana inkarinta ko ka bace daga hanya wadda take madaidaiciya, bal ma hakan zai kanka zuwa kafirci, saboda kafirce ma sunna kafirce ma Alkur'ani ne, kamar yadda insha Allah za mu zo mu ji hukunci wanda suke inkarin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa wanda yake inkarin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to kafiri ne, Allah ya kiyaye. Nas'alullaha as-salama wal afiya. Aya ta gaba, Banu Nadir sun kasance sun yi alkawari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an ga samu sun warware alkawarin da sun kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so da dama. Sai manzo Allah alaihi salatu wassalam ya cilastu zuwa ga yaƙarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tayi da mutane har sai da sun gaje inda suke, sun ga kewaye su, da sun kewaye su sai sun ga shige cikin ganuwa ta inda suke sun ka ɓoye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun ka kakkace, sun gugunce da binansu, sun ka ƙona su, sun ka rushe su. Wanda hakan ha ya abku, mana rashin ganin dacewa hakan ga da an kai misali ya auku cikin zukatan wasu daga cikin musulmai na wannan abin da ya faru. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya da cewa ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillah. Aya ta 4 a cikin suratul Hashr. Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin tafsirinsa ya ce abin da ya faru ko shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lamma nazala bi bani Nadir wa tahassanu bi husunihim amara bi qata'i nakhlihim wa ihraqiha. Da sun ka sauka can wajen Banu Nadir sai sun ka shige cikin ganuwarsu ta sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da guggunce da binansu a ƙona su. Fajaza'a a'da'ullahi inda zalika, to sai makiya Allah sun ka kasa, sun ga kash wanga abu kakana, sun ka samu kasawa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da yin hakan ga. Wa qalu, suka ce ya Muhammad, za'amta annaka turidu as-salah, afa min as-salahi aqar ash-shajar wa qata'i an-nakhil. Da yana daga cikin yin abu na gari, yin abu na gari soke itace da gunce da binai. Fa hal wajadta fi ma za'amta annahu anzala alayka al-fasad fil ard? Shin ka samu cikin abin da kake rai cewa an saukan maka yin banna a cikin ƙasa? Fa wajada al-muslimuna fi anfusihim min qawlihim, sai wasu daga cikin musulmai ba su ji daɗin hakan a cikin rayukansu ba, cikin zukatansu, saboda wannan magana da su wa'in ga makiya Allah sun kai. Wakhshaw an yakuna dhalika fasadan, sun gaji tsoron kada hakan ya zama ɓannata fa. Wakhtalafu fi dhalika, sun kai saɓani game da hakan ga. Fa qala ba'duhum, wani sashi daga cikin sun ga ce la taqta'u fa innahu mimma afa Allahu alaina, kada ku gugunce wa'in ga dabinai, tsare yana daga cikin abin da Allah madaukin sarki ya ba mu na fai'i. Wa qala ba'duhum, wasu daga cikin sun ga ce bal nughizuhum bi qat'iha, bari dai za mu ba su haushi mu fusata su sanadiyar wanke wa'in ga dabinai din. To shikenan sai Allah madaukin sarki saukar da wannan aya din saboda gaskata wa'inda sun ka hana da kuma barrantar da ma'ana halattawa ga wa'inda sun ka Gunce cewa babu zunubi a kansu. Allah madaukin sarki ya ce ma qata'tum min linatin, ba wani abu da kun ga gunce na abin da ya shafi wata bishiya ta dabino, aw taraktumuha qa'ima, ko kun ka bar ta a tsaye, ala usuliha, akan wato asalinta, akan tushenta, fa bi idnillahi, da izinin Allah na kun kai hakan ga. Mahallu shahid ɗinmu a cikin wannan aya shi na ba mu samu inda a cikin Qur'ani Allah madaukin sarki ya umarni da ayi hakan gaba. Ba mu samu cikin Qur'ani inda Allah madaukin sarki ya umarni da cewa a guggunce wa'annan dabino, a ƙona su, a ruguje su ba. To daga daidai wannan sai ya tabbata a yanke, babu tantama ko shakka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi yana sauko masa na sunna kamar yadda ake sauko masa da wahayi na Alkur'ani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi na yi umarni da wanga. To kuma sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan aya yana tabbatar da cewa ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillah. Saboda dan uwa, in dai ba girman kai ba da kin gaskiya da take gaskiya, ka bi sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi na tsira. Ka riƙe Alqur'ani, ka riƙe sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar magabata, wannan shine addini. Kada ka bari a ruɗe ka, a batar da kai, a kai ka a baro. Nasallallahu salamata wal afiya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.